أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan yini na Juma'a mai albarka. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Goron Juma'a, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya a wannan feji mai albarka, wato Mu'assasatu Anwari Tariqati Tijjaniya. Bayan gaisuwa ga 'yan uwa da fatan alkhairi da saduwan da Allah ya ƙaddara mana yau, za mu ɗora da ikon Allah cikin shirinmu da muka saba gabatarwa a wannan lokaci a kowace rana ta Juma'a, wanda kamar yadda 'yan uwa suna bibiye da mu, muna gabatar da wannan shiri ne mai suna Manaqibul Khulafa'ir Rashidina. Wannan shiri yana bayani ne akan matsayi ko matsayai na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama guda huɗu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, wanda mun yi bayani a cikin halƙoƙinmu na baya. Wannan idan 'yan uwa suna biye da mu shine halƙa na huɗu a cikin wannan shiri ɗin. Kuma mun yi bayani akan maƙasudin wannan shiri shine mu warkarwa mutane cuta da take yawo cikin wannan zamani sakamakon wasu munanan fahimtu daga wajen mutane masu munanan aƙidu da suke yaƙi da darajan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko su zamo suna ƙoƙari domin gwara kan mutane wajen nuna cewa wane ne wane a cikin sahabban manzo Allah, wane ba wane ba ne ba, har su yi amfani da wannan daman wajen sukar darajar wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan shine makasudin wannan zama kamar yadda tun farko muka shashayin bayanin shi ga 'yan uwa. To Allah cikin ikonsa ya ba mu dama a halaƙoƙi na baya mun yi bayanai, domin idan har kana so ka san waye mutum kafin ka kai ga kare darajojinsu, to dole ne dama sai ka yi bayani kare darajojinsu. Babban hanyar kare darajojin sahabban manzo Allah, domin kare darajarsu kare darajar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da shi suke ɗamfaruwa. So idan muka bari aka taɓa darajarsu, wanda duk muka ba shi dama muka ba shi ƙofa ya taɓa darajar sahabbai muka yi shiru, to zai tsallake ya tafi kan ubangidan sahabbai, wanda kaga abu ne da ba zai yiwu mu shiru a kan shi ba. To saboda haka ne muke iya ƙoƙarin wannan yaƙi ɗin don ya zamo an bayyana wa mutane ga halin da ake ciki, ga su waye sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san su, ka san darajojin da Allah ya ba su, ka san wani matsayi ne suke da shi, wanda na shasha faɗa cewa in Allah ya kai mu ƙarshen wannan karatu, zai zamo mutum da kanshi zai iya yin tahalili, da kanshi zai iya bambancewa, ya yi differentiating ga matsayin da waɗannan sahabbai Allah ya ba su, kuma ga haƙiƙanin wannan magana ta cewa su waɗannan sahabbai, a'a wane ya fi wane, wane ya fi wane a cikin sahabbai. Duka mutum zai iya samun dama ya warware wa kanshi yayin da ya zamo mun kai ƙarshen wannan karatu. To a yau idan ‘yan uwa suna bibiye da mu, sati 2 da suka gabata mun yi magana akan Sayyidina Abubakar, muka yi bayanin matsayin shi, muka kawo hadisai da irin gudunmawan da ya ba wa addinin musulunci. Sa'annan muka kawo ainihin maganganu akan Sayyidina Umar satin da ya gabata. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga bayani akan abin da ya shafi Sayyidina Usman da kuma Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu in lokaci ya ba mu dama. A shi dai Sayyidina Usman, Kamar yadda bayani ya zo a cikin littafin Unwanun Najaba fi ma'rifati man mata bil Madinati min sahaba, wanda Muhammad al-Imam Mustafa ibn Muhammad al-Alawi ar-Rafi'i yayi, ya faɗi cewa shi dai Sayyiduna Usman ɗin nan, kamar yadda Imamun Nawawi yake faɗa, yana cewa ana masa laƙabi da Abu Amrin, kuma ana masa laƙabi da Abu Abdullahi, ana kuma masa laƙabi da Abu Laila, kuma wato Baƙuraishe ne daga cikin Ƙuraishawa mai girma cikin mutanen garin Makka. Kuma mahaifiyarsa ita ce Arwa, kamar yadda muka faɗa a baya. Ita kuma wannan mahaifiyar tashi wacce ta haife ta, wacce ake ce mata Ummu Hakimin bintu Abdul Muttalibi, wato goggo take wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yar uwa ce, yar mahaifin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. So ta wannan guri yana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma sanannen abu ne shi Sayyiduna Usman ya karɓi musulunci ne, wanda mun yi bayani a baya, a hannun Sayyiduna Abubakarin, kuma ya yi hijirorin nan guda biyu da aka yi a addinin musulunci. Hijirori da aka yi a cikin addinin musulunci guda biyu, akwai hijiran da aka yi kafin zuwa Habasha, a hijira ta farko da hijira ta biyu. Duka waɗannan hijira ɗin zuwa Habasha Sayyidina Usmanu ya yi su, tare da shi aka yi ta farko, tare da shi aka yi ta biyu. Kuma wannan hijira ya yi tare da matarsa Sayyidatuna Ruqayya, ‘yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan akwai bayani da ya zo a cikin tarihi na littafi mai suna Tarihu Dimashqa fi ahwali banati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. An rawaito hadisi daga Sayyidatuna Asma'u binti Abi Bakrin, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa lokacin da Sayyidina Usmanu yayi wannan hijirori guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da shaida yake cewa: "Wallazi nafsi biyadihi huwa awwalu man hajara ba'da Ibrahim wa Lut alaihi salam." Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan bayani cikin girmamawa da nuna darajar Sayyidina Usman, yake cewa shi Sayyidina Usman radiyallahu anhu shine farkon mutumin da yayi hijira, ya ɗauki iyalansa suka tattara suka bar garinsu don addinin Allah. Shine mutum na farko bayan Annabi Ibrahim. Mun san Annabi Ibrahim ya yi haka da iyalinsa wacce ta ce ita ce amaryarsa, mahaifiyar Annabi Ismail. Sa'annan kuma ya yi Annabi Lutu ma ya yi haka da iyalansa gaba ɗaya, ya tattara waɗanda suka bi shi. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Usman shine mutum na farko da ya yi a wannan hijira. Sa'annan kuma Sayyidina Usman, daga cikin mizarsa, ababen da suke bambanta shi a cikin daraja wajen sahabbai, ana masa laƙabi da suna Zunnurain. Zunnurain ɗin nan ma'ana ma abocin haske biyu, domin ya auri 'yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya auri 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har guda biyu, wanda duka cikin tarihin sahabbai babu wanda yake da wannan tarihin sai shi Sayyidina Usman ɗin. Ya ainihin ya auri Sayyidatuna Ruqayya kafin annabta. Sa'annan ta zo suka zauna tsawon lokaci har ta haifa masa ‘'ya'ya, ta zo ta yi wafati a hannun shi a lokacin da aka yi yaƙin Badar, wanda kusan ma shine dalilin da ya sa shi bai je yaƙin Badar ɗin ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa izini ya zauna a gida ya kula da yayi riko da garin Madina, kuma sa'an nan ya kula da ita Sayyidatuna Ruqayya 'yar gidan manzo Allah da take aure a hannun shi. Wanda ranar da aka yi yaƙin Badar ɗin nan, a ranar an ci ranar da aka zo da labarin cewa manzo Allah ya yi nasara akan mushrikan Makka a yaƙin Badar, wannan yini ne ita Sayyidatuna Ruqayya ta rasu. A wannan yini Sayyiduna Usman ya birne ta, kuma ta ya zauna a gida ne don ya tsaya ya jinyarta, wanda kuma an samu ‘'ya'ya a tsakaninsu da ita. Sa'annan bayan rasuwan shi, saboda bayan rasuwanta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana darajarsa, ya sake aurar masa da Sayyidatuna Ummu Kulsumin, wacce ita ce kanwa a wajenta, wanda bayan nan sun zauna tsawon shekaru 6 zuwa 7, ita ma Allah maɗaukakin sarki ya yi mata wafati shekara 9 bayan yin hijira kenan. Ya zamo ba su dai samu haihuwa ba, amma dai sun zauna tsawon shekaru 9. To shi Sayyiduna Usman radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, Kuma tsakaninsu da Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekare, a haife kenan, a shekarun ba su da yawa sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi shekaru kamar shekara 6, dan shi an haife shi ne bayan amul fili da shekara 6. Kuma Sayyidina Usman an kashe shi ne a matsayin shahidi, domin ya rasu yana da ɗan yana, za mu ji bayanai da suka shafi maganar rasuwar nashi cikin karatun insha Allah ta'ala. Ya rasu kuma yana da shekara 80 daidai, kuma wasu malaman sun ce ya rasu yana da shekara 90, wasu sun ce yana da 88, gwargwadon kashe-kashen maganganun malamai. Ya rasu a rana ta 18 ga watan Zulhijja ta shekarar hijira 35, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Sayyidina Usman radiyallahu anhu an yi masa mubaya'a a matsayin khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 24 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsawon shekarun khalifancinsa, ya yi khalifanci na tsawon shekara 12. An naɗa shi a matsayin khalifa bayan rasuwan Sayyidina Umar da kwana 3, bayan an zauna kamar yadda muka yi muku bayani a baya abin da ya jawo a sala da yadda Sayyidina Umar ya biya ya zaɓi waɗannan mutum shida da suka rage akan cewa su zaɓi khalifa a tsakaninsu, kuma suka zaɓi Sayyidina Usman. Sayyidina Usman yana da achievements, yana da accomplishments daban-daban da ya yi a cikin wato ainihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ɗaya daga cikinsu shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana akan cewa wa zai sayi, wa zai tona rijiyar da ake ce mata Rumatu. Sayyidina Usman shine ya sayi wannan rijiya gaba ɗayanta daga wajen Yahudawa, ya kuma ba da ita fi sabilillahi ga musulmai. Sa'annan runduna sa'atul runduna Jaishul Usra, wanda Allah yake bayani akan ta a Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo a cikin hadisin sai yake cewa wanda duk ya ainihin shirya sahabban da za su tafi yaƙi cikin wannan runduna, Allah maɗaukakin sarki ya masa alƙawarin aljanna. Sayyidina Usman bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba da dukiyarsa, ya ba da raƙuma guda 900 da dawakai guda 50, ya ce a shirya wannan runduna da ita saboda a yi wa Allah da manzansa hidima. Wannan bayani kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin sahihaini, hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Muslim, ruwaya da aka rawaito daga gurin Abu Musa al-Ash'ari, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan hidima da yayi yake cewa bashirhu bil janna, ayi wa shi Sayyidina Usman wato albishir da aljanna akan wannan aiki da ya aikata. Har yanzu akwai sahihin hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslimin, wanda dogon hadisi ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, yana zaune a cikin ɗakin Nana Aisha, sai ya zamo kamar ya ɗan janyo kafar rigansa haka, kaɗan ɗaga kafar riga don kaɗan sha iska haka. To yana zaune haka sai ya zamo kafar ya ɗan jawo rigansa ta kusan gwiwan shi. To yana zaune sai ya zamo ana cikin hali, ga Sayyidina Abubakar yana nan, ga Sayyidina Usman yana, Sayyidina Umar yana nan, sai Sayyidina Usman yayi sallama. Kafin a yi masa izini, na Aisha sai ta ga manzo Allah ya ja rigan shi har ƙasa, ya rufe ba dan iya inda ya bari a waje na kafafun shi din. Sai Nana Aisha bayan an tashi take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, kana tare da Sayyidina Abubakar, kana tare da Sayyidina Umar, amma ban ga ka gyara ba, sai da ban ga ka tattare riganka ba sai da naga Sayyidina Usman ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata ansa, yace da ita, yace ala astahayi min rajulin tastahayi minhu almala'ika, ai na ji kunya, ai abinda yasa kika ga na tattare rigata, ina jin kunyar mutumin da mala'ikun Allah ma suna jin kunyan shi, saboda tsananin irin kunya da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa Sayyidina Usman wata rana, daga cikin hadisan da suke nuna irin wato kima da daraja da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Wata rana wannan hadisi nashi ya ƙunshe wasu daga cikin matsayai da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa shi Sayyidina Usman. Ya hau mimbari yayi huɗuba, yake faɗa kamar haka, yace amma ba'du fa inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bil haqqi nabiyyan.
Lallai Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiya a matsayin annabi. Wa kuntu mimman istajaba lillahi wa li rasulihi, kuma lallai ni ina cikin waɗanda suka amsa kiran Allah suka kuma amsa kiran manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa amantu bima bu'itha bihi, kuma na yi imani da abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Summa hajartul hijrataini, sannan na yi duka hijirorin nan guda biyu da aka yi. Yace wa sahibtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, kuma na sahibci, na yi musahaba, na zamo ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa niltu sihrahu, kuma na samu surkuntan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka yi bayani, ya auri ɗaya daga cikin ƴaƴan manzo Allah, ta rasu, ya sake aura masa ɗaya saboda yarda da shi. Yace wa baya'atuhu, kuma na yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a, na miƙa wuya gare shi. Fa wallahi ma asaituhu, ya ce wallahi ni ban taɓa saɓawa manzo Allah ba, wala ghashashtuhu, kuma ban taɓa masa gishu ba, hatta tawaffahu Allah, har Allah maɗaukakin sarki yayi masa wafati. Summa Abubakarin misluhu, sannan kuma bayan shi Allah ya kawo Sayyidina Abubakar, shi ma na bi shi na yi masa biyayya kamar haka. Summa Umaru misluhu, sannan Allah ya kawo Sayyidina Umar, shi ma na yi masa biyayya na wato kamar haka, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya bin. To a nan akwai a kissa da mai Ashabalanjiyu ya kawo a cikin Nurul Absar fi Ma'arifati al-Ashab, yake cewa wata rana an samu kaman wato magana tsakanin kaman husuma ta manya haka, tattaunawa da ya ɗan yi zafi tsakanin Sayyidina Abu Ubaida ibn Amir ibn al-Jarraha, wanda ake ce masa, wanda manzo Allah yake masa laƙabi da Aminul Umma, amintaccen al'umma, sa'annan kuma da shi Sayyidina Usman. Abu Ubaida yana ɗaya daga cikin musulman farko farko, kamar yadda Sayyidina Usman yake cikin musulman farko farko. To yake cewa Sayyidina Usman, yaya ina magana kuma kana jayayya da ni akan magana, bayan kuma ina da ababe ƙwaya uku da na fika da su? Abu na farko shine bai'atul Ridwan, na yi wa manzo Allah mubaya'a a lokacin, kuma kai baka nan, baka yi masa mubaya'a ba, baka nan a lokacin. Sa'annan kuma sanda aka zo yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, ni bana daga cikin waɗanda suka tafi da yaƙi yayi tsanani suka bar wajen yaƙi, kai kuma kana cikin su. To akan menene? Wannan suna daga cikin ababen da ya faɗa, yana nuna ababen da ya fi Sayyidina Usman matsayi da shi. To muhallu shahid ɗin shine da ya zo Sayyidina Usman da ya zo bashi ansa, sai yake cewa da shi, to naji tabbas, yace yake abu na uku kuma yake ce masa, na halarci yaƙin Badar, kai kuma baka halarci yaƙin Badar ba, kuma mun san falalan waɗanda suka halarci yaƙin Badar cikin sahabbai. To shine Sayyidina Usman da ya tashi bashi amsa, ya bada amsan da take nuna fifikon matsayin shi akan shi. Yake cewa da shi, na farko da kake cewa ni ban yi mubaya'a ba lokacin da aka yi bai'atul Ridwan, lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. To wannan bai'a din da aka yi, ai ni manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan lokacin shi ya aike ni zuwa cikin Makka in je in tattauna da Qurayshawa. Kuma abin da ya jawo bai'a din ma, saboda ana zaton dama Qurayshawa sun kashe ni ne. So lokacin kuma da ban zo wajen bai'a din ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sahabbai ya miƙo hannunsa sun yi mubaya'a, manzo Allah ya ɗauki hannun shi mai daraja ya ce, to wannan hannun nawa shine hannun Sayyiduna Usman, kuma shi ma ya yi mini mubaya'a. Kuma ni da kai mun san cewa lallai hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi hannuna daraja kamar yadda ya fi ni daraja. A nan ya yi galaba a kan shi. Ya ce magana ta biyu da kake cewa ban halarci Badar ba, abin da ya hana ni ban halarci Badar ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya yi mini izini, ya ce in zauna in yi masa gadin garin Madina kar a barta babu wani shugaba. Sa'annan kuma ya yi mini izini in kula da yarsa da take hannuna ba ta da lafiya. Wannan kaga bisa izininsa na je. Sa'annan kuma maganar da kake cewa ranan Uhudu ban je ba, ba na tafi, an fara yaƙi da yaƙi tsanani na tafi, Abin da na yi a wannan rana, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya yana nuna ya yafe mini, har Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke ni a wannan. Tunda kuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke ni da wannan a cikin Alƙur'ani, to babu wanda kuma zai zarge ni da shi, tunda Allah yana cewa innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'dhi ma kasabu wa laqad afallahu anhum. Lalle waɗanda suka tafi ranar alƙiyama a ranar yaƙin Uhud ɗin nan, wani jarabawa ne daga wajen shaiɗan sakamakon wani abu da suka aikata, amma Allah ya yafe musu. To yaya Allah zai ce ya yafe mana, kai kuma ka ce kana muna da zaka abin nan da shi? So wannan sai ya zamo ya bayyana a fili, ya tabbatar da matsayin Sayyidina Usman radiyallahu anhu a kan shi wato Sayyidina Abu Ubaida, tare da cewa kowannen su yana da irin matsayin da Allah ya bashi. Mun ma gaya muku cewa Abu Ubaida din manzo Allah ya masa laƙabi da Aminul Umma. So wannan kenan. Sa'annan har yanzu Sayyidina Usman a ciki a lokacin mulkinsa an samu matsaloli haka, waɗanda daga kan mulkinsa ne aka fara samun matsaloli daban-daban sakamakon kusanci. Abinda mu muke cewa shine, mu da muke da aƙida mai kyau, duk waɗanda suke da hannu cikin kashe Sayyidina Usman da sauransu sun aikata abin da yake zalunci ne, sun yi zalunci. Shi kuma dama manzo Allah ya riga da ya ce za a kashe shi mazluman, kisan da za a yi masa za a kashe shi ne bisa zalunci. Waɗanda suka zo ɗin nan suka kewaye gidan shi, akan sun kewaye gidan shi tsawon, wasu malaman sun ce kwana 30, wasu sun ce kwana 20, gwargwadon hali. Amma dai abin da ya faru a cikin abin, akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito ma yake cewa tare da cewa an kewaye gidan Sayyidina Usman za a kashe shi, amma abin da yake faɗa a wannan hadisin cewa lokacin da aka katange wannan gidan na shi Sayyidina Usman radiyallahu anhu, ya fito ta saman gidan, ta saman gidansa sai yake magana, yake cewa unshidukumulaha wala unshidu illa ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace ina haɗa ku da Allah, kuma waɗanda nake haɗawa da Allah nan ba wai ya su bayi ba ne ba, ina magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sun san addini daga tushe, sun zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man jahaza jayshal usrati falahu aljanna fajahaztuhu. Ashe dan Allah ba ku sani ba yanzu da kuke ƙoƙarin bani laifi akan kashe Usman ibn Maz'unin da wasu mutane da na naɗa cikin khalifa shugabanci a cikin waɗanda muke tare da su, da kuke zargi na, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ku shaida cewa manzo Allah ya bani ya yi faɗi cewa duk wanda ya shirya rundunar jaishul usra, kamar yadda muka yi bayanin sa a baya, Allah ya bashi aljanna, ni kuma na yi wannan aiki? Suka ce tabbas mun shaida an yi haka, Allahumma bala, Allahumma bala, tabbas an yi haka. Sa'annan ya sake tambayan su ya ce alastum tashhaduna anna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal man hafara bi'ra rumata falahul janna fa hafartuhu. Ba she ba ku shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tona rijiyan rumata ɗin nan cewa lallai Allah ya tabbatar masa da gidan aljanna ba, kuma na tona wannan rijiya? Suka ce tabbas an yi haka, suka gaskata shi. Wanda wannan gaskata wanda suka yi mishi, sahabban da yake magana da su, yana nuna cewa wannan matsayi dai da Allah ya bashi tabbataccen matsayi ne, kuma khalifancin da ya samu ya yi iktisabin shi ne haƙƙan wa adlan, bisa haƙƙi ne da adalci, don ya cancanci ya zama khalifan manzala. Ababen da aka yi kuma suka jawo wannan bai kai a matsayin da su waɗannan ba zai iya zamowa uzuri ga su waɗannan azzaluman da suka yi zalunci wajen kashe shi ba. Akwai daga cikin hadisan da suke nuna irin girman shi wa collectively, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana nan a cikin Bukhari, an rawaito shi daga wajen Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan dutsen Uhudu da shi da wato Sayyidina Abubakar da Sayyidina Uthman radiyallahu anhum wa sallallahu alaihi wasallama. Ya zamo suna kan wannan dutse, sai dutsen yana jijjiga saboda irin matsayi da nauyin matsayin waɗanda suke kan shi. Sai manzo Allah ya ce da dutsen, kai ka nutsu, ba kowa ba ne akan ka face annabin Allah da siddiqi da kuma shahidi wanda yake Shahidai guda biyu, shine Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Daga cikin manaqib na Sayyidina Usman, shine mutum na farko, yana ɗaya daga cikin mutum shida waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu suna yardaddu a wajen shi. Saboda haka baka da wani uzuri da zaka keta hurumin shi. Yana ɗaya daga cikin mutum shida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu suna yardaddu a wajen su, kamar yadda muka faɗe shi cikin hadisai a baya, kuma ɗaya ne daga cikin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ar-rashidun. Sa'annan kuma ɗaya ne daga cikin farkon mutanen da suka fara musulunta, kuma yana daga cikin waɗanda suka fi kashe dukiyansu a musulunci don ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan kuma ɗaya ne daga cikin surukan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda duka waɗannan matsayai ne da ko guda ɗaya kawai mutum ya samu ya ishe shi, ya ishe ka kai ka rufe bakinka a kan shi ma, ba ma ka da buƙatan sai ka faɗi wata magana a kan shi. Kuma yanda kisa take nunawa, ranar da Sayyidina Usman zai rasu, yana faɗa yana cewa, hadisin ya zo, wani kisa ta zo a cikin Nurul Absar ɗin, mutum ya duba, yana cewa a ranar da zai rasu yake cewa lallai ya yi mafarki ya ga Sayyidina Abubakar tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A cikin mafarki manzo Allah yake cewa da shi, kai haƙuri, kana da sakamako a nan wajenmu akan wannan abin da zai zo maka a yau ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi haƙuri, ya ce to daga nan sai ya ɗauko Alƙur'ani, sai ya ajiye Alƙur'ani a gaban shi. Da ya ajiye Alƙur'ani a gaban shi ɗin nan, sai yana addu'a, yana karatu. Wannan Alƙur'ani yana gaban shi, waɗanda suka shigo suka kashe shi, suka shigo suka kashe shi. Kuma kafin su kashe shi sai da ya zamo ya ‘yanta wato ainihin bayi, waɗanda bayi ne a cikin gidan shi, waɗanda suke nan mamlukai, sai da ya ‘yanta mutum 20 saboda ya zamo yana ɗaya daga cikin ayyukansa na ƙarshe kar tafi ya bar su. Wannan shine wato a gurguje kuma a gajeren zango abin da za mu tattauna kan ƙisar Sayyidina Usman da kuma abin da ya shafi matsayai da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi a cikin, da kuma irin fifikon da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai ka ɗauki waɗannan manaƙibu da muka jero a ƙarshe, ɗaya daga cikin musulman farko, ɗaya daga cikin shida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da su, ɗaya daga cikin kalifofin manzo Allah, ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suke da surkunta da manzo Allah, surkunta ma har ‘'ya'ya biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin ko ba mu ce komai ba muka faɗi wannan, ya isa a ce a'a, ka gane wane ne Sayyidina Usman cikin sahabban manzo Allah da irin darajarsa, sai ababen ma da muka faɗa a baya. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu, ya sa mun koyi darasin da yake cikin ababen da suka